A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa yana lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa, sakamakon kwana biyu an ji mu shiru, ‘yan uwa suna ta tambaya lafiya lafiya, wallahi lafiya lau muke, alhamdulillahi. Sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da fatan ‘yan uwa su ma suna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a sakamakon an ji mu shiru kwana biyu, hakan ya faru ne sakamakon ayyuka da kuma yanzu aikin gona da ake yi, shi yasa aka ji mu kwana biyu shiru da izinin Allah. To amma insha Allahu mun zo da tsaraba babba mai girma wanda dukkanin wanda ke cikin wannan gida da wanda ma baya cikin wannan gida duk za su amfana da wannan tsaraba mai girma mai albarka. A wannan tasarifi ne na baƙin gadali, waton hatsabibin sirri wanda ake sauke kuɗi ko adadin nawa ake buƙata. Lallai insha Allahu, ina wanda ya yi tasarifi, ya yi tasarifi, tasarifi bai yi ba, ina wanda aka cuta, aka cuce shi, kuɗin shi suka ƙare akan tasarifi, abun bai yi ba, ina wanda ya sha wahala ya sayi turaruka amma abun bai yi ba. To wannan ga sirri garanti, garantin sirri na tasarifi na sauke kuɗi na baƙin gadali, wanda baya buƙatar sayan wani turare ko wani kauci ko wani rago ko wani sa ko wani duk abin da dai kaga ana saye akan tasarifi, ba a sayen shi a wannan. Abin da ya sa muka kawo wannan sirri domin samun sauƙi ga kuma ‘yan uwa su samu biyan buƙata, sakamakon ba ma kawo tasarifi mafi yawanci a wannan gida, saboda ‘yan uwa da yawa suna ɗaukan abun ba yadda abun yake ba. Ko ka ga wani ya kira ka ya ce ka mai tasarifi da dai sauransu. Saboda haka ba ma kawo tasarifi domin kada ka je sayan turare can a cuce ka, shi yasa abun dai ba ma kawowa. To amma da muka ga wannan garanti ne, garanti ga kuma sirri ne wanda za ka sayi baƙin gadali, ko ka same shi daji ko ka sayi wajen masu magani, amma a tabbata baƙin gadali ne. Wallahi sai an samu an yi wannan aiki kuma sai an samu biyan buƙata da abin da ake nema da izinin Allah. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, muna neman wata alfarma zuwa ga ‘yan uwa na cewa a danna mana alamar subscribing ga wanda bai danna subscribing a wannan channel ba. Sannan kuma ya kai ɗan uwa da ka ci karo da wannan bidiyo, ka taimaka ka danna mashi liking domin ya yaɗu a duniyar YouTube kowa ya gani. Sannan izinin wannan sirri, samun cikakken izini yin aiki da shi, shine ka yi sharing group ko na WhatsApp ko na Telegram ko na Instagram ko na Facebook ko zuwa dai abokanka almajirai da waɗanda ma ba almajirai ba, duk kana iya tura musu, tunda abu ne na ci gaba. Muma mun kawo shi ne domin a samu buƙata ta biya ga abin da ake cikin yanayi yanzu na matsalolin rayuwa, insha Allahu ta'ala. To shi yasa ba ma kawo na sayan turare, kada ka je ka sayi turare ka kashe kuɗinka kuma buƙata ba ta biya ba, a baka turare mara kyau. To amma wannan dai kam cikin sauƙi za a yi kuma a samu biyan buƙata. Ya kai ɗan uwa, abin da kake buƙata a kan wannan aiki ya kasance na farko kana da salful ammar, domin kada ka yi wannan aiki ammar su lalata aikin, ka zo buƙatan ka bata biya ba. Bayan haka kana buƙatan samun baƙin gadali ya kasance mai kyau, sai ka samu ɗaki wanda babu kowa a ciki, ba kayayyaki a ciki, ko mai siminti ko mara siminti, sai ka samu farin yadi, farin yadi, ko yadi biyu haka ko yadi ɗaya.
To wannan hatsabibin sirri ne kamar yadda kuka ji na gaya muku, kuma 'yan uwa almajirai da yawa sun san shi. Kuma wannan sirri insha Allahu duk wanda ya yi shi zai samu biyan buƙata da izinin Allah. Lallai insha Allahu. To bayan ka samu wa'innan abubuwa da na lissafo, sai ka shiga ɗakinka. Za ka iya bari da daddare kowa ya yi kwana, to sai ka tashi. Idan ka tashi sai ka ɗauki baƙin gadalin. Shi baƙin gadalin da ka samu, sai ka ɗauki gawayin da ka samu, sai ka zana Allahu. Allahu za ka zana hakurin, sai ka buɗe shi babba adadin yadda kake son kuɗin su tsaya bakin nan. Sai ka tsaka, sai ka sa almalu, sai ka sa adadin kuɗin da kake so a sauke ma. To sai ka ɗauko baƙin gadalin ka saka. Idan ka ɗauko baƙin gadalin ka saka shi cikin wannan haƙuri na Allahu, to sai ka zo ka ɗauko farin yadin nan. Farin yadin nan da ka sau, sai ka lulluɓe shi. To idan ka lulluɓe farin yadin, kana lulluɓe farin yadin, sai ka zauna a daddumanka, sai ka karanta istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ka zo ka ƙara da insha Allahu ta'ala. Bayan ka ƙara da salatin annabi 100, sai ka zo ka karanta wannan karatun kamar haka. Shine bismillahi ɗariƙi, arrahmani yaƙini, arrahim yahamadi, kana lan zika kakam. Insha Allahu haka ake karatun. A adadin da ake karantawa shine ƙafa 99, ba ragi ba ƙari. A kula, ƙafa 99, ba ragi ba ƙari. To wallahi in dai ka yi wannan, to ka tabbatar da cewa buƙatan ka ma ta biya. Za ka tashi bayan wannan minti, za ka hita ɗakin, sai ka rufe shi. Bayan minti 15 sai ka dawo. To wallahi kana dawowa za ka zo ka cimma wannan yadin ya ɗago da adadin abin da ka sa. Amma afuwan ‘yan uwa, ana sa kalan kuɗin da ake so, domin na san wasu ‘yan uwa za su yi tambaya. Idan dala kake so za ka sa dala, idan kuma naira kake so za ka sa, idan saifa, kowace kalan kuɗin ƙasanka za ka sa. Lokacin da ka sa baƙin gadalin nan, to za ka sa kalan kuɗin da kake so. To za ka zo ka cimma kalan kuɗin da kake so ya sauka a cikin wannan baƙin farin yadin. To sai ka ɗiba saura ka yi sadaka, sannan sai ka koma kana cin abunka lafiya lau da izinin Allah. Wannan sirri da kuke gani rantsatsen sirri ne, ya ku ‘yan uwa, ku dage ku jarraba shi, za ku tabbatar da ingancin shi. Saboda haka insha Allahu ta'ala abin da ake buƙata don samun izinin wannan sirri shine ka yi liking, ka yi sharing ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu za mu na zaƙulo muku manya-manyan sirrika na tasarifi wanda a da ba ma bayarwa domin mun san yanayi na ‘yan uwa. To amma za mu kawo wanda suke da kayan haɗi masu sauƙi da izinin Allah. A nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya dawo da mu.